Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin da hukumar gidan rediyo Nasara take ɗaukar nauyin kamuku. Inda ta cikin shirin muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam. Inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. Sunana Musa Yahaya Gyaranya, nake cewa a yi sauraro lafiya.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
Faslun fil awqatis salati.
Faslun, rabewa insha Allahu, fi auqatin salata, a cikin lokatai na yin sallah. Na yi mana bayani karatun da ya shige cewa Allah ya sanya tausayinsa da kuma ƙaunarsa a cikin tare da bayinsa a cikin komai, hatta yayin da suke gabatar da ibada. Ya san rauninsu kuma yana tausaya musu. Saboda haka za ka ga lokatan ma na sallah sun zama gasunan kala-kala. To, za a yi bayani ne fi auƙatin salati, a cikin lokatan sallah.
Alwaqtul muqtari lizuhri.
Alwaqtul muhtaru lizuhri, lokaci abin zaɓi lizuhri ga azahar, min zawali shamsi, daga gushewar rana ne, ila akhiril qamati, har zuwa ƙarshen inuwa. Wannan abin da ake nufi da shi, wato shi al-muhtar, lokacin da aka fi so. To kaga daga nan ashe akwai lokacin da za a karɓi sallah amma ba shi aka fi so ba. Kaga tun daga nan za ga akwai tausayi, akwai wato rahama da kuma duban rauni na ɗan adam. To lokacin da ake so, ma'ana lokacin farko na yin sallah, min zawali shamsi, lokacin da rana ta kai ta gushe daga tsakiya, to ila akhiril qamati, har zuwa iya tsawon mutum. To wannan duka za a ce lokaci ne muhtari game ga sallar azahar. To shi wannan wato gushewar rana, zawali, in rana ta kai tsaka, to idan mutum ya duwa zai ga inuwarsa ta shige cikinsa. To idan ta yi yamma, to ta wuce tsakiya kenan. To in ta gota, to daga nan abin da ake buƙata a fitar da zillizawali. Zillizawali wani taki ne ake yi daga 1 zuwa 2 zuwa 3 zuwa 4. Wannan duk ya danganta da lokatai a shekara, canjin yanayi, damina, rani, zafi, kaka da dai sauransu. To har wato tsawon inuwar mutum, to duk lokaci ne muhtari. Ba na so in yi awo da agogo a ce daga ƙarfe kaza, amma dai ƙaramin takadiri lokaci yakan zama muhtari wasu lokatai daga 12:30, to daga nan har zuwa ɗaya saura kwata. To duk wannan kaga lokaci ne muhtari. To abin da yasa su masallatai na jama'a ake jinkirtawa, saboda a baiwa mutane dama su samu halarta. Yawwa, to wannan shine. To kaji lokaci muhtari wanda aka fi son a yi azahar. Amma daga nan har zuwa dab da faduwar rana duk lokaci ne, amma in rana ta faɗi, to sallar azahar ta zama mai ranko. Na'am.
Wal muhtar lil asri.
Wal muhtaru lil asri min al qamati ila al isfirari wa darurihuma ila al ghurubi. Yace wal muhtaru, lokaci abin zaɓi, lil asri, ga sallar la'asar, min al qamati, daga waccan inuwa da aka faɗa da ta kai tsawon mutum, ila al isfirari, daga nan har zuwa ta kai, idan ta kai tsawon mutum biyu. To lokaci abin zaɓi lil asar, ga la'asar, min alƙamati, daga wancan misali da aka yi na inuwar mutum idan ta kai tsawonsa, har zuwa ta kai, wato daga lokacin da ta kai tsawonsa biyu, ilal isfirari, har zuwa ta yi fatsi-fatsi. Ma'ana shi idan inuwar taka ta yi tsawonka, to kaga kamar shi ne ƙarshen mai muhtari.
To daga nan ne ita kuma la'asar take somawa har zuwa inuwar ka ta zamanto ninki biyu. An fahimta? To daga nan kuma to har zuwa isfirari, wato rana ta yi fatsi-fatsi, ma'ana tana neman ta faɗi. Wa daruri kuma da azahar da la'asar, darurinsu ilal gurubi, faɗuwar rana ce. Idan mutum ya yi sallah bayan faɗuwar rana azahar da la'asar, to lokaci ne daruri, ma'ana ramawa za a yi, lokaci ne na masu darura. Yauwa, kaga wannan idan mutum ya tashi zai yi sallah, rana bata faɗi ba, sai ce na waitu ada'a farda salatu zuhur, ko na yi niyyar ba da sallah a zahar a kan lokaci, na yi niyyar ba da sallar la'asar a kan lokaci. Amma wannan idan rana ta faɗi sai ka ce na yi niyyar rankon sallar azahar, na yi niyyar rankon sallar la'asar. Yawwa, to shine.
Wal mukhtar lil maghrib.
Wal mukhtaru lil magharibi qadru ma tusalla fihi ba'da shurutiha. Lokaci abin zaɓi ga magariba, qadru ma tusalla fihi, gwargwadon yadda za a sallace ta, ba'da shurutiha, bayan sharaɗan sallah sun kammala. Abinda malai yake nufi a nan gurin shine, idan aka ce rana ta faɗi ƙarfe 7, to mutum ya ɗauki buta ya je ban ɗaki, shi ba mai nawa ba, shi ba mai gaggawa ba, ya yi tsarki ya dawo ya yi alwala, shi ba mai nawa ba, shi ba mai gaggawa ba, ya tashi ya shiga masallaci ko ya tsaya inda zai sallah, ya tada iƙama, ya yi raka'a uku, ya sallama. To gwargwadon wannan abin daga ɗaukar buta zuwa cewa assalamu alaikum shine mai lokaci na sallah. Aƙalla dai sai ka ce idan magariba ta yi, to za a samu kwana, za a samu minti kamar 15, duk lokaci ne na magariba. Maganan ta fito? Yawwa. To a nan saboda waɗanda za su yi sallan magariba dama duk an haɗu a masallaci, to kaga wannan ba za a ce a jira irin wannan lokacin ba, tunda dai daga faɗuwar rana lokaci ya yi. To amma kuma lokacinta ne har zuwa minti 15. An fahimci wannan? To a nan akwai abin da ya kamata a yi wa jama'a bayani. Idan azumi ya zo, to yana da kyau a tsaya a buɗe baki kafin a tashi a yi sallar magariba. Sunna ne, mina sunnati ta'ajili suhuri wa ta'khir taqdim al-futuri wa ta'khir as-suhuri. Maganar ta fito? Wato yana daga sunna gaggauta buɗe baki da kuma jinkirta sahur. Shi sahur ana son a jinkirta shi ne kafin alfijir ya keto da misalin minti 15. Maganar ta fito? Saboda minti 15 shine abin da zai isi makaranci ya karanta aya 50. To saboda haka, amma shi azumi in an mutum ya kai azumi so ake ya gaggauta buɗe baki. Saboda haka ba gwaninta ba ce in ka kai azumi ka ce sai ka yi sallan magariba kana ka buɗe baki. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, buɗe baki ɗin nan koda ya kai minti 15 babu matsala, kai koda ya haura babu matsala. Saboda me? Saboda kaga dai bayanin da aka yi, cikar sharaɗin sallan magariba, kai tsarki, kai alwala, ka tada ikama, ka yi ta. An fahimci wannan? To ai wannan zai baka kawai minti 15. To kuma gashi annabi ya ƙara lokacin magariba saboda ni, saboda ya ce a buɗe baki kafin a yi me? A yi sallah. To yadda za ka gane abin gwari-gwari, yanzu misalin sai aka ce rana ta faɗi kana azumi, to ai cin abinci bai buƙata alwala ko yana buƙata? To saboda haka kana buɗe baki da ruwa ne za ka sha, shayi ne za ka sha, a'a abinci ne za ka ci, kankana ce da lemu, ko ma menene za ka sha. Shari'a ta ce ka ci abinka a natse, in ma farfesu ne a tsaya a sha. To daga nan in aka gama, minti nawa ya ɗauka? Minti 10 ya ɗauka, minti 8 ya ɗauka. To daga nan ne fa za ka tashi ka je ka yi alwala, Ka je ban ɗaki, ka je ka yi alwala, ka tada iƙama, ka yi sallar. To kaga tunda wannan yana kamar wato tamfar Annabi ya ƙara lokacin magariba idan azumi ya zo. Abu na uku da nake so jama'a mai la'akari da shi, cewa wannan maganar haka take. Ka duba ƙasashe na Larabawa kamar Makka da Madina, ranar Litinin ko kuma Alhamis ko kuma azumi da ake na Ramadana, ai in ka duba agogonka daga yin kiran sallah zuwa ta da iƙama, za a samu aƙalla minti 15, wasu lokatai har yakan kai 20. To kaga wannan ya nuna maka cewa wannan bayani da azumi abin da ake buƙata a buɗe baki. To in aka buɗe baki ɗin nan, to kana daga nan ne lokacin magariba zai soma. A ɗauki buta, a je ban ɗaki, a yi alwala, a zo a tada iƙama kafin a ce assalamu alaikum. To ina fata wannan ya fito. To sai wanne kuma?
Wal mukhtar lil isha'i.
Wal mukhtaru lil isha'i, lokaci abin zaɓi ga sallar isha'i, min maghibi shafaqi ila thuluthil laylil awwali wa darurihuma ila tulu'il fajr. Yace wal mukhtaru, lokaci abin zaɓi, lil isha'i, ga sallar isha'i, min maghibi shafaqi, daga fakuwar jajajaja na me alamar rana ta faɗi, ila thuluthil laylil awwal, har zuwa kimanin ƙarfe 10 na dare. Wa darurihuma, darurin sallan magariba da sallar isha'i, ila tulu'il fajr, wato ketowar alfijir shine darurinsu, ma'ana shine lokacin da za a yi ramuwa. A nan mu lura da wani abu, za ka ga mutane da yawa suna sallar isha'i da ka. Menene da ka? Ba su da wani ma'auni na wato tantagariya, ba su da wani tantagariyar wato sani akan lokacin fakuwar shafaƙi. Abinda nake nufi a nan, ɗayan biyu ne: in ma dai ka duba, ka lizimci dubawa har ka tabbatar da cewa e babu shi, ko kuma a wannan zamani da ake da shi, alhamdulillahi, ya kamata ina ba da shawara duk wanda yake yi wa mutane limanci na salloli guda biyar, ya kamata ya zamanto yana da software ta sanin lokatan sallah. Wannan rahmar da Allah ya kawo mana bai kamata ainihin wato mu ƙi amfani da ita ba. Wannan software da ake da ita ba wani ɗosano ba ne, harka ce ta ilimi, kuma malaman musulunci na duniya su suka ba da go ahead, ma'ana su suka ba da izini cewa a yi a iya aiki da wannan software. Saboda me? Saboda ba a ga ta saba da daidai ba. Waɗannan lokacin, wannan tsari da Maza Allah sallallahu alaihi ya faɗa na lokatan sallah tun daga asuba har zuwa isha'i, wannan lokatan da software take nunawa bai sha bamban ba. To saboda haka ina sake ba da shawarar limamai na salloli guda biyar su yi ƙoƙari su samu waya mai software, kuma su yi application ɗin wannan software ta lokacin wato lokatan sallah. Kuma abu na biyu, ina sake ba da shawara, idan ma limami ba ya da hali, to ya kamata masallaci su yi ƙoƙarin tattara ainihin kuɗi a samo masa wannan waya wacce take za a iya samun software a mai, za a iya samun application na me na lokatan sallah. Wannan ina fata al'umma za ta kula da wannan. Saboda me? Saboda mu huta da yin sallar isha'i lokaci bai kai ba. Domin a gaskiya lokatai da yawa in kana shiga cikin gari ko kana fita ƙauyuka, za ga wasu limamai da an yi magariba aka ɗan yi jim, sai kawai a ce a tada isha'i. Su mutane babu ruwansu, da an ce kawai an tada ya kama bi sallah za su yi. Kai liman, kai ne ya kamata a ce ka san lokacin da Allah ke karɓar sallah, ka san lokacin da in aka yi sallah ba ta yi ba, ba mutane ba. To saboda kaga kai ya kamata a ce ka sa hankali, ka sa lura wajen me, wajen wato sha'anin lokaci na sallah.
Kuma ina so in daɗa yi wa 'yan uwa bayani cewa sallah idan sekon ɗaya ya rage kafin ya shiga aka yi ta, to babu wannan sallar, saboda ba a ga babin sallah a yi shi kafin lokaci ba, ba tare da wani lalura ba. Domin misali, kaga tunda akwai magana ta wato jam'i na ruhusa, cewa matafiyi ya iya in lokacin azahar ya yi, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya kama tafiyarsa. In isha'i ta, in magariba ta yi, ya iya yin magariba, ya yi isha'i, ya kama harkar gabansa. To amma wanda ba haka ba, to ai kaga ba zai yi haka ba. Misali, an malamai sun yi bayanin wanda yake da rashin lafiya, wanda ya san definitely, ma'ana sosai tabbas, in ƙarfe kaza ta yi rashin lafiyarsa za ta zo. To tun da yanzu ya yi magariba, kafin ƙarfe kaza ta yi, lokaci kaza ya isha'i, rashin lafiyarsa za ta zo, kuma ba za ta sake shi ba har sai kila gari ya waye. To aka ce to irin wannan in yayi magariba sai ya isha'i, tunda yana da wannan matsalar. To waɗannan su ne waɗanda aka ce za su iya su yi takadimi, su yi takadimi. Ko kuma idan aka je aikin haji a Arfa, kaga ana irin wannan takadimin. To amma mutumin da yake zaune zaman gida, to ya kamata ya kula kada ya yi sallah lokacin sallah bai yi ba. Domin in aka yi sallah sekon ɗaya ya rage lokacin ta ya shiga, ba ta yi ba. Amma saboda ba a ga wannan babin ba a musulunci, amma akwai babe na rama sallah, wanda yake idan mutum sallah ta yi shekara baka yi ta ba, an ga baben a rama sallah ta shekara da ta wuce. To amma ba a ga baben a yi sallah kafin lokaci ya yi ba. Saboda haka ina fata da Allah jama'a za mu ƙara lura, saboda wannan zamani ne na waye, na rahamar Allah da yake sa wa bayinsa, kuma wannan rahama ya sa ta akan komai. Dama mu ba ma son a ce mu dinga ganin cewa ai Turawa ne suka yi wannan abun. Eh, Turawa ne suka yi, amma ai Allah ne ya kawo lokacin da za a yi. Kuma abin da ake son aƙidan mu ta musulmi mu yadda da shi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Saboda haka mu duk abin da ya zo Allah ne ya kawo mana shi. In mai amfani ne mu ɗauka mu yi amfani da shi, in mara amfani ne mu kauce masa. Saboda musulmi an rene shi, an tarbiyance shi wajen gane abu mai kyau da mara kyau. To wannan shine. To saboda haka ita sallar isha'i ga lokacinta, sallar asuba ita kuma min alfajari, daga alfijiri ne. Shi alfijir ɗin nan, idan mutum yana lura, akwai alfijir sadiki, akwai kazibi. Alfijir sadiki shine wanda in ya fito daga nan haske zai rinka karuwa. Amma alfijir kazibi shine wanda zai dal ya koma kamar a kunna tocilan a kashe. To wannan shine misalinsa. To saboda haka wannan alfijir sadiki magazgaci shine idan ya fito alamarsa haske zai rinka karuwa. To wanda maimakon ka tsaya ka ce sai ka ga haske yana karuwa ko bai karuwa, in kana da agogo an huta, in akwai kalanda an huta, in akwai software, wato ana da wannan application, an yi application din wannan software, kaga shi kenan babu wani abu sai me, sai a da an ga ya kai a tada kiran sallah. In kiran sallah za, in kuma sallah za a yi kawai sai a tashi a yi sallah, in kuma buɗe baki za a yi sai a buɗe baki. Wa'annan ababen rahamar Allah ce kuma taimakonsa ne a yi amfani da su. To
Wa darurihu ila tulu'i shamsi.
Wa daruri na lokacin sallar asuba ila tulu'i shamsi, zuwa huduwar rana ne. Ma'ana idan rana ta fito to shi kenan, in za a yi asuba sai dai a rama. Yawwa, sai a ce an yi niyyar ramuwar sallah. Na'am.
Wal qada'u fil jami'i ma wara'a zalika.
Wal qada'u, ranko, fi jami'a cikin tarsashin mawara a zalika, abin da yawani ci wannan, wato abin da yawani ci wannan, to shine za a yi ramuwa. Yawwa, ma'ana wanda ya yi sallah bayan waɗannan lokatan da aka faɗa, to shi kenan shine abin da zai kenan ramuwa zai.
Wa man akhara salata hatta kharaja waqtuha.
Wa man akhara salata, wanda ya jinkirta sallah, hatta kharaja waqtuha, har lokacinta ya fita, har lokacinta ya fita.
Fa Alaihi zambun azimun.
To fa ya ɗebi zunubi mai girman gaske. Wanda ya jinkirta sallah har lokacin sallah ya fita, to ya yi zunubi mai girma. Akwai wata rana sai dai Umaru, wani sahabi bai zo aka yi sallah asuba da shi ba. To shine sai dai Umaru ya ce, wani lafiya je ba mu ganka masallaci ba? Sai ce, wallahi amirul mu'minina, ai na fulfili na dinga yi, to shine wallahi ban an bacci sai ɗauke ne. Ce, ka ji wata magana ca nake ma wani abin kirki za ka faɗa, ana magana farilla za ka zo ka ce baka ce da mu kana wani ka je ka yi nafila ta hana ka zo ka yi farilla. Ai farilla ita da ita ake aiki. To saboda haka ita sallah babu abin da ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hafaza alaiha kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamati. Wanda ya kiyaye sallah, ma'ana ya kula da ba da ita akan lokaci, to kana lahu nuran, za ta zamanto haske gare shi, wa burhana, da kuma wato kamar adireshi, kamar signboard, shine burhan, wato cewa ga adres kawai za a rubuta bai da matsala. Abinda za a rubuta a signboard din kenan, bai da matsala. To mala'iku da sun ga bai da matsala, me za su ce? Za su ce da shi? Zai ce, to bismillah, a wuce, a wuce, a wuce, a wuce, a wuce. Yanzu misali idan ma'aikaci ya je airport, idan official ne ya rataye abin nan da gani, ai kowa kauciya zai, kaucewa zai kawai, sai a ce a bismillah illa bai, a wuce, a wuce. To shine burhanan signboard da mala'iku sun gani bai da matsala, sai kawai ce to a wuce, a wuce, a wuce. Wani jatan kuma tsira yau malkiyamata, ranar tashin kiyama, ba yadda za a yi mutum ya shiga wata wahala wacce za a ce gashi ya shiga cikin matsala. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda kuma bai kiyaye sallah ba, baya kula da ita, lam takul lahu nuran, ita ba za ta zamanto haske gare shi ba. Duhun ranar tashin kiyama, to shi cikin duhun zai tafa gamniya. Amma shi mai sallah tun daga gaɓoɓinsa na alwala za su zamanto kamar kendir, suna haska masa, yana tafiya a cikin haske. Wala burhana lahu, kuma babu wani signboard. Saboda haka duk inda ya haɗu da mala'ikun azab, ce kai tsaya malam, yaya, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Kamar misalin mutumin da ba ya da signboard, ba ya da ID card, ai kaga inda aka gan shi ba ya da uniform, ma'aikata ai in suna checking ai za a tsaye da shi ko me zai sa ya tsira? Ya nuna ID card ɗinsa cewa ai shi kaza ne, shi minista ne, ko shi gwamna ne, ko shi waye, ko shi ma'aikata. Za ce to bismillah, a wuce, a wuce, a wuce, a dawo lafiya ranka yadda, a dawo lafiya. To shi bai da wannan. Wala najata, kuma duk juyin da aka yi sai an samu ma'aikatan lahira waɗanda za su shafko shi su kama shi da wani laifi. Allah ya tsare mu. Wai a tiyo mal kiyamata, kuma ranar tashin kiyama zai zo ma'a Ƙaruna, za a sa cikin tawagar Ƙaruna. Ƙaruna ko kasan yadda ya saba Allah. Wa Fir'auna, za a sa cikin tawagar Fir'auna. Wa Hamana, da Hamana wazirin Fir'auna. To wa Ubay ibn Khalaf, da Ubay ibn Khalaf, waɗanda su ne wanda shi wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubay ibn Khalaf shine wanda yafi kowa kin manzon Allah, yana cikin shahararrun waɗanda suka ƙi manzon Allah. Shi kuma Hamana waziri ne na Fir'auna. Akwai ran da Annabi Musa ya ce da Fir'auna, ya ce ranka ya daɗe, kaga gidan nan naka na girma, kai babu abin da baka sani ba game da ni, harkan nan Allah ne ya aiko ni da ita, zan roƙi Allah ya baka tsawon rai ka daɗe kana mulkinka, kuma zan ce da Allah a ɗauke maka rashin lafiya. Ya ce a Musa, aiko wannan fa abin a duba ne, abin a duba ne. To wannan gaskiya zan duba wannan magana taka. Yana son ya shiga addinin musulunci. Shikenan da Hamana ya zo ya gaya masa, ya ce ka ji abin da Musa ya ce. Sai ya ce da shi, haba ranka yadda kai da ke ubangijin kowa, kuma a zo ka ce ka bi ubangijin wani, ai ka ba mu kunya, ai kunya za ka ba mu ranka yadda, ai kada a kuskura ma ai wannan abu. To ai kaga ya Hamana, ai kaga laifinsa, ai kamar mahaifi na Fir'auna. Ah, to tun daga Fir'auna yanzu ya suma, ya dan soma karkatowa, ya ji wani abin da zai amfana ya karkato, amma Hamana ya daɗa sa ya hambara kai, ya hambara masa da kai. To saboda kaga Hamana ashe laifinsa wato makunshin gishiri ne wanda ya fi gishirin mai kaifi. To shine Hamana. To manzo Allah ya ce to zai zama haka. Kuma an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, yace sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na tambaye manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Kala sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta.
Ba ta shiga halin ramuwa ba. Kala ya ce summa ayu, ya ce daga nan kuma sai mai Allah ya fi so? Kala sai ce summa birrul walidin, sannan bin iyaye. Birru, abin da ake cewa birru shine duk wani abin da ka san zai faranta wa iyaye ka aikata musu, duk wani abin da ka san zai bata musu ka kauce musu. Wannan shine birru. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake mana bayanin birru yake cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq ko. To kaga saboda haka duk wani abin da mutum yake duba birru ne a wajen Allah ba birru ba ne. Abin da ke birru abin da ya ce ayi ayi, wanda ya ce a bari a bari. To amma su iyaye kaga ba haka ba ne. Birru a wajen iyaye abin da ka san zai faranta musu ka yi masu, abin da ka san zai bata musu ka kauce mashi, shine birru. Saboda shi Allah ba mutum ba ne. Kaga kenan abin da zai faranta mutane za su san shi sai ya faɗa. Shi yasa Allah yake bayani yake cewa kaza nake so, ba na son kaza. To nan ka yi abin da Allah ke so shine birru, ka bar abin da Allah ba so shine birru. Amma shi mutum ɗa tun da mutum ne, ubansa ma mutum ne, to ai kaga mutum ya san abin da mutum yake so, ko mutum ya san abin da mutum baya so. To kaga wannan yana shi shine birru, ka yi abin da ake so, ka bar abin da ba a so. Saboda irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yawwa, to kaga litaskunu ilaiha. To azwajan ɗin nan an halittan maku matanku irin ku ne. Kaga ashe iyayenku irin ku ne. Abinda ka san baka so, ka san ba daidai ba ne, to kaga ashe ba ka yi wa babanka ba. Abinda ka san daidai ne kana so kai ma da za a yi maka za ka so, to za ka yi wa babanka. To kaga daidai da cewa ita mace ashe ita ma mutum ce, abinda kake so a yi maka tana so a yi mata, abinda ba ka so a yi maka ba ta son a yi mata, saboda mutum ce. Amma da mutum matarsa akuya ce, ya san abinda zai faranta mata, ya san abinda zai bata mata? Kaga bai sani ba. To saboda haka Allah ya ce mun yana daga ayacin ayar Allah da ya sanya matanku irin ku ne mutane, ba wasu abu daban ba.
To alhamdulillah, iyaka abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri na ibada a aikace. Sai kuma idan Allah kai mu wani makon inda malamin zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen addini na wannan gida ya Bala Kabara da kuma Imam Muhammad Nasir da muke gabatar da shirin tare da shi, Musa Yahaya Gyaran ya sunana. Nake fatan Allah ya bamu ikon amfani da dukkanin abin da muka saurara daga nan Nasara Rediyo, amanar talaka.